وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 16 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mawdu'in mu kaman ci gaba ne ko ƙarashi. Muna ta magana akan haƙoƙin mata, maza akan matansu kusan sati 2. To wancan karon mun ɗauko haƙƙin maza, shi ma dai abin da ya auku ya auku. To yau dai ƙarshen haƙƙin mata ne akan mazajensu. Haƙƙin mata akan mazajensu. Wancan haƙƙin maza akan matansu ko? To wannan kuma haƙƙin matan ne akan mazan. Tunda in an taɓa nan, to dole can ma akwai shi. Saboda haka nan domin layi ne aka riga aka zana tsakanin miji da mata. In kowa ya tsaya a inda yake, ba za a samu saɓani ba. Ko da zai zo, zai yi zo da sauƙi. Gyara shi daga inda ka san kai ka tsallaka layin wancan. Ana magana, kalli fa layin da aka zana. Eh, kai ka tsallake, dawo layin ka. Kai kuma in har ka kori mutum daga layin ka ya koma can, ai kaga sai ka haƙura. Tunda dai ya janye. In ya kafe ne a cikin filinka, to nan ne za a yi rikici. Amma har ka bar layin da kake ciki, ainihin ka koma layinka, to shi kenan sai a ƙyale ka. To wannan shine kaɗan daga ciki. Na faɗa muku a irin wannan wuri ba za a iya karanta komai da komai ba. A dai yi ishara. Daga nan an ba da dama a ci gaba da bincikawa. Godiya ta tabbata ga Allah, ma'abocin kyauta da dafawa. Ina gode wa Allah, ina yabo a gare shi. Ina yabo a gare shi bima huwa ahluhu, da abun da ya cancance shi. Ina roƙonsa ya daɗa tsira da aminci bisa Annabi Muhammadu, bawansa, jakadansa, zaɓaɓɓensa daga cikin halittunsa, tataccensa, ainihin wanda ke zaɓaɓɓe ne, dina ta zaɓaɓɓen annabawa, zaɓaɓɓe a cikin mursalai, a ulul azmi, hatta a hulla. Wa ataradda, ina roƙon Allah ya daɗa yarda da alayensa. Alayen Annabi Muhammad shine duk wani mai tsoron Allah da sahabbansa. Su kuma wayannan sahabbai an san su ne waɗanda suka haɗa zamani da Annabi, zaɓaɓɓu masu biyayya. Ina roƙon Allah ya daɗa rahama, ya saukar da rahamansa akan duk wani mumini da duk wata mumina daga can har ƙarshe. Ina neman Allah ta'ala ya gafarta min kuma ya gafarta musu iya matuƙar rayuwana. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje, Allah ta'ala na cewa, "Walahunna mithlu alladhi alaihinna." Matan nan da ke ƙarƙashin mu, to fa suna da haƙoƙi kwatankwacin haƙoƙin da suka wajaba a kansu da kyautatawa. Shine lahunna, yani huququ mithlu alladhi alaihinna, irin haƙoƙin da suka wajaba a kansu na kyautatawa. Iyaka dai an sani, walil rijali alaihinna daraja. Mata, maza na da fifiko akan mata. Labari ya tabbata daga wani sahabi, Hakimu bin Muawiya radiyallahu anhu. Shi maganan ya same ta ne daga mahaifinsa, inda mahaifinsa yake cewa, "Ya Rasulallah." Mahaifinsa ne zai ce, "Ya manzon Allah." Manzon Allah ya amsa, "Ma haqqu zawjati ahadina alaihi?" Menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Mun sha jin haƙoƙinmu a kansu. To mu kuma menene haƙƙin? Tunda in aka baka haƙƙi, to kai ma ka san za ka ba da naka. Me haƙƙin matar ɗayanmu a kanshi? Annabi ce ka ciyar da ita, idza ta'imta, lokacin da duk abinci da ka samu, wani ana sanin sa yadda lamari ke gudanawa. Ka tufatar da ita, shine wa taksuha.
Idan ta saita, in ka tufata, lokacin tufata, aw iktasabta, ko lokacin da Allah ya baka. Wala tadribil wajha, banda mari, kada ka mari fiskarta. Wala tuqabbi, kada ka ɓata fuskar. Akwai wani zagi na ga Laraba ke yin sa ce qabbaha Allahu wajhaki. To wannan zagi ne. Wala tuqabbi wala tahjur, kada ka kaurace mata. Muddin gata tana maka da'a, ta baka duk abin da ke nema, illa fil baiti, sai dai a gida. Kana iya fushi, amma iyakacin cikin gida, kai ya daɗe shi ma. Imamu Nisa'i da Abu Dawud da suka fitar da wannan hadisi. To wannan shine asali ga aya da hadisi ya nuna akwai haƙoƙi. To sai dai galibanin hadisi da aya takan dunkule, hadisi kan buga misali da wasu abubuwa. In an bibiya za a ga ga wani hadisin mata, ga wani hadisin mata, ga wani hadisin mata. To amma malamai su sai su tattara su da wancan hadisin da wannan hadisin da abin da aka wanta, sai su tattara a taƙaice, ga abin da ake nema, ga abin da ake nema, ga abin da ake nema gare mu mu masu koyo. Amma kai da ka sha ka koshi, sai ka je ka yi amfani da wancan inda ka sani. To saboda haka nan ce wa min ahammi huquqil mar'ati ala zawjiha. Usulubi zaka aham, kaga ba duka komai da komai shine iyakacin wannan ba. Daga mahimman haƙoƙin mata akan mijinta, na farko dai an yumsikaha bi ma'ruf, ya riƙe ta da sanayya yadda shari'a ta tsara. To kullum in an ɗaura aure aka ce imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta yadda shari'a ta tsara. In ba za ka iya ba, abu ya faskara, ka dawo da ita wurin waliyinta. To saboda haka nan mutum ya riƙe ta riƙon yadda shari'a ta tsara. Wa yu'ashiraha bi ihsani, yayi mu'amala da ita da siga ta kyautatawa. Laqad amara Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rijala, annabi ya umurci mazaizai an yastausu bin nisa'i, su yi wasiceceniya alheri ga mata. Da inda malamai ne, jama'a maza suka taru, to a yi wasiceceniya da a tausaya wa mata, a jinƙayin mata, a taimake su. Ka je ka karɓo ta a hannun babanta, shi kuma babanta ya turo ma ita, ya kakkaɓe hannunsa daga gare ta. Ga ta nan amana addininta, amana a rayuwanta. Kaga an jibga ma. Duk mutumin da ya ci amana a nan, tabbas Allah bai bashi. Sai Allah ya nuna masa kafin ya mutu, sannan kuma da bayan ya mutu. Saboda haka nan maganganu sun zo da dama umartan maza a yi wasicceceniya, wasiya umurceceniya alheri ga mata fi adadin min al-ahadith. Hadisan da yawa, in an ce za a tara irin hadisan, to wannan ga yau sun ishe mu. Fi hijjatil wada, musamman a hajjin bankwana. Me isa aka fi himmata da hadisan bankwana? Saboda daga lokacin annabi mutuwa yi. Saboda domin hadisin da aka ce an faɗe shi a hajjin bankwana, da wuya a samu wani hadisi da ya goge shi, tunda magana ce ta ƙarshe. Wa fi maradihi, hakan nan a ciwonsa na mutuwa, wanda daga ciwon bai tashi ba. Kaga maganganun duk da aka yi su a wancan lokaci, ba ka neman ma akwai wata magana da ta goge ta, don babu. Alladhi lam yakun minhu. Faqala sallallahu alaihi wasallam wastausu bin nisa'i khaira. Magana ta maimaitu da yawa. Abin da yake cewa, abin da ke cikin magana, jama'a ku yi wasiceceniya kyautatawa da mata, a tausayin mata, a jin ƙayin mata, a tafsasa musu. Fa innahunna, matan nan kaman yadda kuka sani shari'a ta tabbatar da awanun indakum, kaman a ce kamammu ne a wurinku. Ka je ka kamo ta wurin mahaifinta da yarjejeniya da komai da sadaki da magana, ya jaddada ma, ya jaddada ma.
Ya ce ma kai haƙuri da ita. To ka ko ka zo ka karɓo ta haka, bai kamata ba kuma a samu abun nan. Inda ku laisa tamlikuna minhunna, ba ku da iko komai daga matan nan gairu zalika, in ba wannan ba. An ce ta bi ka, in ta saba ma wuta za ta je. An gama yin dukkan komai kamar dai yadda aka ji waccan huɗuba da wannan huɗuba, irin haƙƙin mata da i wajaba ainihin akan haƙƙin maza kai ko akan matansu. Kusan ba ta da wurin motsi. An ɗaure ta, an killace ta, ba ta da wani motsi sai da abin da mijinta. To sai aka yayyafa wa dokar kuma ruwa. Kai kuma miji, barji an ce kaza, barji kakka miƙe kafa ka ce za ka ci mata mutunci, za ka yi mata wulaƙancin da ka ga dama. A'a, amana ce aka baka, ka tsaya mata. Famin aujabil wajibati, yana daga cikin dolen da take dole akan miji, an yi husina ishrata zaujatihi, ya kyautata zaunaceceniya da matarsa. Wa an yi khaliqaha, ya yi hulɗa da ita bi khuluqin hasanin, da kyawawan halaye na yabo. Wannan magana ba ma hadisi ne ɗaya ba, ayoyi ne ga sunan. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Tunda an damƙa muku su, an ba ku iko a kansu, ku dubi wasiyar matan nan. Baiwa Allah nan saliha, inda ta ba da wasiya 10. Kowannen su cewar ki zama bawansa sai ya zame miki bawa. Ki zama baiwa kai ake cewa ko, sai ya zame miki bawa da wancan abun da ta kulle da shi. To kai kuma miji, ga umarni daga Allah. Ashiruhunna ya rijal bil ma'ruf. Wa qala ta'ala wa bil walidaini ihsana. Ainihin abin da ta fara ainihin da shi kenan, da yan uwa na kusa da waye da na nesa, wasahibu bil jambi. Wannan sahibu bil jambi an ce azzauju wazzauja. Kaga wanda ya fi dab da kai, a kusa da kai, a jikinka, matarka. Ka kyautata mata da duk abin da ake kyautatawa ɗan adam. Kamar yadda ya zo a tafsirin aya, kusan kowane tafsiri kana iya dubawa don ka daɗa nutsuwa akan abin da aka faɗi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya yi magana akan wannan, ya ce la yafruqu mu'minun mu'minatan, kada wani mumini ya kyamaci wata mumina. Ka riga ka auro ta, ka ga abin da ka gani, to kada ka zo ka washe ta, ka nuna ƙinta kawai kila ko don ka hango wata, ko kuma dai ka gama bukatanka da ita. Kada ka ƙi ta, ka haƙura ka zauna da ita, kuma ka kyautata mata. In kariha minha khuluqan, idan mutum ya ƙyamaci wani hali daga cikin halayenta, radiya minha akhar, ya yarda da wasu halaye. In ta ɓata ma a can, ta gyara maka a can da can da can. Saboda haka nan sai ka yafe wancan ɓatawa da wannan ɓatawa duka. Wannan ɓatawa da aka maka sai ka duba ta kyauta a can, tana da kaza, tana da kaza. Ba a rabuwa da mace, ba abu da mace sai dai kawai inda ta ba Allah. Amma shaksiyarka take cutarwa, ya kamata ka yi haƙuri. Abu na da iyaka. Abinda ba za a yarda da shi ba barin addini. Don kada a ɗauka ko da ta ba addini a ci gaba da haƙuri a haka. Tana zuwa wurin bokaye a ci gaba da haƙuri da haka. A'a, kin wuce iyaka kuma. Amma in don dai tsakaninku ne, to ka yi haƙuri. In can bai yi ba, za ka ga can ya yi. Wa fil hadithi sahihi, ya zo a ingantaccen hadisi, annal mar'ata khuliqat min dila'in a'waj. Ita mace an halicce ta ne daga haƙarƙari karkatacce, a juye take. Tun da me da aka halicci Annabi Adamu, daga cikin haƙarƙarinsa aka ɗiba aka halicci matarsa. To tana da halin haƙarƙari, kuma kullum haƙarƙari ai tamkar baka yake.
Wa anna a'waja shay, mafi karkacewan abu, min a'la min ko min ad-dila'i a'la, saman nan shike da karkacewa. Fa in zahabta tuqimuha kasartaha. In kace sai ka saita ta ta dawo 100%, Allah ya gafarta malam, karya ta zaka karya ko ba karyawan kashi ne ba, saki shi zai biyo baya. Wa in istamta'ta biha, idan zaka ji daɗi da ita, ko rayu da ita, istamta'ta biha wa fiha iwaju, zaka rayu da ita tana da wannan karkatar, tana da wannan karkatar. Haka in ma ka sake ta ka nemo wata, ita ma haka take. Halitta ce tun asalan haka Allah ya su. Ta yi maka 100%, shay'un shabihun bil mustahil. ولقد وضح هذا الحديث طبيعة المرأة, halayyan mace ya fassara wannan hadisi. Ga duk dattijo da ya zauna da mace ya san wannan, ba sai an ce masa kaza kaza ba. Kuma yara kuna hanya. Tabi'atul mar'a wa annahu yanbaghi ala rajuli, ya dace ga ɗa namiji, an yastamti'a biha, ya rayu da ita haka, ya zauna da ita, wa ya tahammala min tasarrufatiha, ya haƙura daga karkacewanta. Irin wannan bai da bukatan buga misalai, ya ce wane ma haka, wane ma haka, wance ma haka. Sai dai mu kallo can, in muka kallo can sama ya ishe mu. Kaga haƙuri irin na annabi, sai da suka fusata annabi, sai da Allah ya kawo agaji fa, daga inda ya kawo agaji. Aka ce kai, ku tsaya, in duniya kuke nema, in kaza kuke na, ku zo a daɗaɗa maku. Ta kai ana cewa idan wannan bai muku ba, to ku zo ku tafi gida. A canzo manzon Allah zawarawa da ƴan mata da menene, ƙanitati ta'ibati. To saboda haka nan daga nan aka taka musu burki. Amma sun ji maganan daga nan kuma suka koma su ne masu irin wannan ibada. قال الإمام الغزالي رحمه الله: وللمرأة على زوجها أن يعاشرها. Mace tana da haƙƙi akan mijinta ya zauna da ita bil ma'rufi, da kyautatawa. Wa an yuhsina khuluquhu ma'aha, ya kyautata halayensa tare da ita. Kaga nan mijin ake so ya danne kansa, yayi haƙuri da halayenta. Thumma qala: wa laysa husnul khuluqi, ba fa kyawawan halaye, ma'aha kaffal adha anha, barin cutar ta ba. A'a, al'amru fawqa zalika. Barin cutar da ita na ciki. Bal ihtimalul adha minha, ɗaukan haƙuri daga cutarwa daga gare ta. In an je an dawo ta cuce ka, to kai ai namiji ne, sai ka yi haƙuri. Wal hilmu an taishiha wa ghadabiha, haƙuri daga wautarta, ta tashi ta kandamo maka wani abu, wa ghadabiha. Wannan duka iktida'an bi rasulillah, koyi da annabi. Faqad kana azwajuhu yuraji'nahu al-kalama, matansa suna mayar da magana gare shi. Na san za ku tuna kissan nan ta annabi, inda abu ya kuntume, wannan ta ce sai a kawo kaza, wannan ta ce ba za mu yadda da kaza ba. Aka tashi aka tusa shi a gaba. Annabi ya haɗa kai da gwiwa. Can sai ga Abubakar ya bullo, ya zauna ya shiru. Sai ga Umar ya bullo, aka haɗu aka yi carko-carko. Me ke faruwa ne? Ce to ga su nan sun ce sai na kawo kaza, sai na kawo kaza, sai na kawo kaza. Nan fa kowa ya fusata ya nufi yarsa. Ya ce a'a, ba abin da muke buƙata ba kenan ba. Sai a sasanta mu sasanta. Shi kenan magana ta watsake daga nan. To kaga an yi haka da annabi, kai ma wata rana sai kun yi ja in ja akan siga. Gidan nan ba komai. Alhali ga kunu, ga koko, ga tuwo, ga menene, ai siga ce babu. Sai ka haƙura.
Shi annabi ne yake ba da haƙuri.
Ban ji ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke ba Sayyidina Abubakar ɗin kuma haƙuri.
Eh, yake ce musu su yi haƙuri. Ba faɗa na nema ku yi, ba na zo ne ku yi musu duka ba. Tun da ka san ƙwaya tashi zai doki yarsa Ka san Abubakar ya bashi ya, Umar ya bashi ya, kuma suna zaune sun yi zuru-zuru sai an yi kaza. Shi ne ainihin da suka tashi kowa zai ladabtar da yarsa ta ke cewa ba abin da muke nema ba kenan. Sasanta muke so a sasanta. To kaga tun da aka yi haka da wayannan, waye kai? Dole wannan tunda dai ba sabon Allah ne aka yi ba, illa ya kace dai wani abu ne wanda bai dace ba. Ce manzo Allah da za a ce sai ya kawo kaza, shine za a ce sai ya kawo kaza. To haka. Ku duba irin lodin da aka ɗora musu a baya. Wata menene? Iktida'an bi rasulillahi ko? Faqad kana azwajuhu yuraji'nahu al-kalama. Wa tahjuruhu idahunna ila layl. Har ya takan yi fushi zuwa dare, sai dai ba sa dogon fushi su. Har ina ji akwai hadisai da dama saboda yanke su ne, wannan ya wadatar da mu. Ainihin annabi na cewa Aisha, na san in kina fushi da ni ina ganewa. Sai ta ce ya kake ganewa? In kin tashi in kina fushi da ni sai ke ce kin rantse da Rabbul Ka'aba. Na rantse da mahalicin Ka'aba. Amma ran da muke shiri sai ki ce na rantse da Ubangijin Muhammadu. Ka dubi usulubin magana. Na rantse da mahalicin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan abun kaza ne. Amma ran da suka bata sai ce na rantse da Ka'aba, da Ubangijin Ka'aba, ba Ka'aba ba. Na rantse da Ubangijin Ka'aba kaza kaza ne. Ce na gane yau akwai magana. Akwai magana. Aka ga duka daidai yake. Duka daidai yake. Amma dai yau dai akwai wani abu. Amma in babu wani abu za ka iya fahimta. Kuma da wuri ake fahimta. Kala wa a'la min zalika, banda wannan akwai wani sama da wannan. Annar rajula yazidu ala ihtimalil adha. Zai daɗa kan jure cutar wanda ake masa ya ƙara. Me zai ƙara? Almuda'aba, wasa da su. Wannan wasa ba fa irin wasan da za a yi dariya ba, kun san annabi bai taɓa dariya ba har ce ka ka ka. A'a, murmushi akwai nau'in wasanni da akan yi kaɗan wanda akan yi nishaɗi. Annabi kan sakko zuwa matsayinsu wani lokaci. Fahiyar lati tutayyibu quluban nisa. Wannan wasan wani lokaci shi kan daɗaɗa ainihin zukatan mata, sai dai ba kullum ba, ba koyaushe ba. Faqad kana Rasulullahi yamzahu ma'ahunna, yakan yi ba'a. Kun san annabi kan yi ba'a, amma baya faɗi sai gaskiya. Yakan yi wasa da su ma'ahunna. Wa yanzilu ila darajati uqulihinna. Kai annabi na sauka har zuwa irin martabar kwakwalensu fil a'mali wal akhlaqi. Hatta ruya an ruwaito hadisi, akwai hadisai nan da yawa inda da dama za ka iske lokacin farko ranar sallah annabi kan zo masallaci inda dakaru sun zo suna wasa da makamai. Tunda ranar sallah ana gwada ƙarfi. Da askarawa sukan zo suna wasa da mashi, ana wasa da sanduna, ana wasa da takubba, ana wasa da kaza. Yakan zo ya tsaya ya ɗaga mayafinsa haka a ƙofar masallaci. In ya ɗaga, ita Aisha tana leƙe ta ga me ake yi. Ta dinga ganin irin askarawa yadda suke wasa da makami. Ta ce na kan tsaya har sai na ce masa ni kai na gaji, ni zan tafi. Ya ce to kin gaji, ya ishe ki, ya ishe to shi kenan wuce. Kaga har tana ce ka dubi irin wasa na yarinya, son wasa, amma ce an zauna ana ta ainihin abin nan. To tun da za a buɗe wurin da inda manzo Allah yake ba mai zuwa wurin, ba wani ba zai gitta ba. To akan zo a nuna ainihin a gwada makamai, a gwada masu riƙe da makaman ɗin, a gwada dakaru su gwada gwaninta. To takan zo ta kalla. Banda wannan ainihin hatta ta kai wata rana da Aisha yusabiqu Aisha, annabi ya gasa da Aisha. Gasa ta me? Ba ta magana ba, ta gudu. Na ga a yaƙi ne. Shikenan nan wata rana sai tana masa gani gani, ita ta yarinya yar cafal cafal. Yanzu zan tsere miki ce ni haba. Malam da aka buɗa sai aka ce runduna ta yi gaba, aka buɗa Malam Aisha ba sai ta tsere masa ba. Fintin kau. Ya rabu da ita.
Bata san riko ba. Ya batta sai da ta daɗa ɗan ƙiba shekara ɗaya, shekara biyu, an je wani faɗa ana dawa, sai ce abun nan da muka yi wancan karon mu sake yau. Sai ta ce mu sake, a sake. Haba, da aka sake fa. Shi yana tsaɓewa, yana abun nan ɗinsa, ita ku tana daɗa ƙiba. Ya koyi mata fintinkau. Shi ne ko ta tafi tana fushi tana menene to mai ce wannan da wancan na rama. Ki manta ba da aka yi? Na rama. To kaga wannan zai sa ai sa kaga matansa wacce ta fi kulawa da shi Aisha. To amma fa shi ma ya yi mata. Tunda kwakwalwanta nan ka kalli abin da take kai abin sai ka yake ce wahayi. Hatta azumi fa ba ta yi saboda annabi. Ka dubi jinyar mutuwarsa, ta san magunguna. Aisha tana daga ɗaki take shirya mutane kaza maganinsa kaza, kaza maganinsa kaza. Hatta in annabi bai da lafiya, magungunan duk da za a kawo ita za a bayani. Wannan shine kaza, wannan shine kaza, a haɗa da wannan, a haɗa da wannan sai a sha. To ita za ta riƙe, ta ɗauka ta kai, ba za ta manta ba. Kaza ga yadda ake haɗa shi, kaza ga yadda ake haɗa shi. To yi sa har a wurin jinya bai da lafiya ya ce a kai shi ɗakin ta. Nan ta yi jinya, ku duba ba ta ajiye shi a ƙasa ba, runguma shi ta yi. Yau za ka iske idan mata ba su da lafiya ko yaro bai da lafiya, sai a kwantar da shi a haka dinga masa haka, ishiru ishiru, i haƙuri, i haƙuri. Ko ba ku lura ba? Ban ji ba. Haka ne. Za ka gani ba su rungumar shi. Ina tsandara kuka fa, sai su shimfiɗe shi haka su dinga masa i haƙuri, i haƙuri ko, i haƙuri ko, i haƙuri ko, i haƙuri ko. To amma ga dubi annabi ɗan shekara 60 da ɗoriya. Amma da ya kwanta rashin lafiya haka ta cicciko shi, ta ɗora shi nan yana zaune, ta kwantar da shi a kan hannunta. Tana sannu, sannu. Bai motsi, sai dai kawai yana kallo da ido. Wanta ya shigo, zai zo ya duba annabi. Ya yi magana, annabi bai magana. Ya dai annabi ya kalle shi. Kallon da zai masa, sai ta kalli annabi, ta kalli ruwan, sai ta ga saitin asuwakinsa yake kallo. Sai ta ce, to ko in karɓo maka asuwakin ne? Sai mata haka. Baki ba baki. Ta karɓo asuwakin, ta tattauna, ta gyara masa, maimakon ta karɓo ta bashi. A'a, da ta karɓo shi ta tattauna, ta furza shi yayi laushi, ta ce to gashi. Ya karɓa, yayi asuwaki, yayi asuwaki, yayi asuwaki. To ai asuwakinsa na ƙarshe kenan. Yana gamawa hannunsa sama, sai ce fi rafiqil a'la. Yana ta faɗi, rim hannu sai faɗi ƙasa. Shikenan sai dai gobe. Za mu haɗu. To kaga irin wannan ya aka yi ta shaƙu da shi haka. Yarinya take haka, hatta mata manya sun kasa irin wannan. To kaga iya zama da ita ya sako ƙasa ba tare da an ba addini ba na abun nan isa suka yi irin wata shaƙuwa. Ya tallaba mata tarbiyansa ne, saitinsa ne, har ta kai ga irin wannan matsayin ɗin. To saboda haka nan yana wanda ya sabiqu Aisha fil adawi, gudu da kafa. Fa sabaqatu yawman. Wani rana kuwa shi ma ya tsere mata. Shikenan tunda an yanke magana ɗin. Yace hadhihi bitilka. To wannan duka haƙƙin mace ne ko akan mijinta. Har yanzu guda ɗaya ne tak. Yasa aka ce daga ciki. Na biyu an ya ifaha wa Allah ya da'ata tashawufu fi ghairihi. Ya kamata ya kamar da ita, ya sanya ta ta kame. Kada ya batta tana hangen wasu mazaje. Sai dai wannan ya kenan. Mana zai sa ta ta kame a matsayinta na mace daga sha'awan wani namiji.
Wajen tausayi kenan.
Eh?
Wajen tausasa mata.
Allah sarki, ya wuce tausayi. Yanzu ba ga mace tana kallon samari ba, tana buƙatar samari. Eh, su biya mata buƙata. To ya biya mata buƙata iya iyawansa. Kaga banda biyan buƙata, to ya kamata shi ma kaga ya yi shiga mai kyau ta inda za ta ga shigan. In baka manta ba, Har tana gyarawa annabi gashi. Saboda ita ko kuma dai saboda sunna ne, amma bai zama muzu-muzu saboda kullum ta gan shi tsaf tsaf, fes fes, ba ta sha'awar wani namiji suke. Yana itikafi ma bai wurinta, in ta je ta tuna lokaci yayi wanda yake gyara jikinsa, yakan turo mata kansa ta windo. Tunda kun san a Madina nan a masallacinsa ai nan wurin gaba ta hagu kenan ko a nan suke kallo, ina ne ake kallo, inda ake kallo nan inda hujjarsa yake ai dab da rauda yake. To ta nan da akwai windo a wurin da yana yake tura kansa. Ta wanke masa gashi, ta shafa masa mai, ta tsefe masa shi, ta gyaggyara masa, ta shashafa masa, wuce wurin ibada. Tana haila. To saboda haka to ya sa ta ta kame shi ma ya kamar da ita ta daina sha'awan wani. Ya kamata mutum yi daidai iya gwargwado, daidai iya samu. Shi dai kun san komai tsaka-tsaki, kada tsallake iyaka. A koma bautar jiki kuma bautar kaya, bautar menene, ga ibada daidai dai misali. A kullum yana shiga gida sai ya aswaki, sai ya yi kaza. Kafin ainihin abin da zai fara duk da aswaki shi ɗabi'arsa ne. In ya tashi a bacci sai ya yi aswaki, in ya tashi kaza, in ya shiga wajen iyalinsa sai ya yi aswaki. Abubuwa dai suna da yawa ba za a iya bin su gabaki ɗaya ba, sai a je a koma littattafan shari'a su za su warware wa'innan matsaloli a samu cikakkuwa ta. Wa huwa min ahammi maqasidin nikahi. Wannan na daga cikin mafi mahimmancin manufan yin aure. Mace ta yi aure don ta samu wadatuwa da namiji ɗaya wanda zai biya mata buƙata. Isa ai za ku ga masu tsoron Allah in mutum ya ɓaro wani aiki, to farko idan yana da wata manufa, tunda mutum ba annabi ne ba, shi nashi wani abu ne daga Allah, amma dai ana koyi da shi. Yakan ce wa matarsa, to wance yanzu an kai wata gangara, ina son zan yi kaza, ki haƙura an sake ki, ki je ki aure abinki. Saboda in ki ci gaba da zama tare da ni ba za ki samu abin da ke buƙata ba. Ku duba abin da Umar dan Abdulaziz ya yi. Ran da aka rantsar da shi halifa, da aka gama rantsar da shi, ya yake ce aka dawo masa da abin ɗin, ya karɓa, ba inda ya zame sai wajen iyalai. To wance ga musifan da na ɗauko, yanzu zan sake ki, ki tafi gida. Saboda tana ji da kanta lokacin yar halifa ce, wanta ya yi halifa, ga yanzu mijinta zai yi halifa. To ai ko kasan dole ne tana da wasu abubuwa a ƙasa. Akwai bayi, akwai dukiya, akwai menene, ana menene abin ce ba yanzu ba zan iya biya miki hakkinki ba. Badalan ai murna mijinta ya hau, yanzu daula ta samu, kawai sai ta fashe da kuka. Bayi suka fashe da kuka, dangi ana ta kuka. To babu yadda za a yanzu dai ba zai fara sakinta ba, yana neman yardar ta ya sake ta ta koma gida ta aure wani. Don yanzu bai da lokacinta, zai wa musulunci ne aiki, kuma ya ga gaban shi akwai aiki. Aikin da ke gaban shi ba zai bashi ya kula da mace ba. A ƙarshe ta ce ita ma yadda ya koma yana neman lahira, ita ma tana neman lahira. Ya je babu wani abu kawai, har yanzu tana matashi. Aiki kuma ba za ta samu masa burki ba a ce ya ci zalinta, bai ba ta haƙƙinta ba, bai menene ba, ta yafe haƙƙin. To akwai irinsu da dama. Abdurrahman Dakhil ma lokacin da ya tsallaka yayin da aka yi juyin mulki, a ainihin ya samu sutalewa daga hannun Abbasiyawa ya tsallaka Andalus. Ai shi ma abin da yake nan. Tunda haushin an kashe iyayensa an ƙwace gwamnati, ya lashe takwabin shi ko sai ya halifa. Da ya tsallaka can shi ma abin da aka yi. Ana murna dan sarki ya zo ya tsallako dama can gwamna da Banu, me suke da suna Banu Umayya. Ina isa aka zaɓo baiwa mai tsada aka sayo masa. Aka kawo masa ya kalle ta ya ce ke yarinya ko kai ta kasuwa. Me na yi ma? Ta ce ba abin da kika yi ban da lokacin ki. In na zauna da ke zan cutar da ke. Yaƙi na zo yi. Saboda haka nan ko ba a je ko ina ba 'yan shekaru kaɗan daula nawa ya dawo da ita. Sai da sake sai da aka yi daidai da daidai ƙarfin su ɗaya da Banu Abbasiyya da shi ɗin a can.
Ba su isa su tsallaka can ba, shi ma ba da mai tsallako. Duk mai nema yadda za a yi wani abu, to dole ne idan abu ya shafe da yawa sai an yi da gaske. Ba ce ka saki matarka ba, ba wai ƙa'ida ba sai ka saki matarka. Amma dai suna naƙasa abubuwa. Ce to ba ni da lokacin da zan biya miki buƙata. In za ki zauna a haka to ki haƙuri. In kin shirya sai mu bauta wa Allah. In kuma baki shirya ba, ba komai, ba ƙiyayya ba ce ba. Mutum ba zai batta dai a taƙaice ta tashawufu ila ghairihi. Qala Ibn Qudama, Allah ji kan dan Qudama. Yana cewa alwata'u, tarawa da mace, wajibun ala rajuli. Wajibi ne wanda duke da mata ya tara da ita. Idan lam yakun bihi uzrun. Tunda akwai wanda zaka samu a wannan zamani ka ga mace ta yi shekara bata san inda mijinta yake ba. Ya tafi aikinsa, ya tafi harƙallarsa, ya tafi mene can inda yake ba shi kaɗai ne ba. To musifar da ake samu, ita ma sai ta nemi wani a nan. Yadda shi ma ya nemi wata a can. To wannan tunda a ce maka mace tana matashiyarta a ƙyale ta ba zai yi haka ba. Dole tana nema sai an biya mata buƙata. Saboda haka nan wa'annan malamai suka ce wajibi ne mutum ya biya wa matarsa buƙata. Akwai da dama za ka ji mata na ta wata tambayoyi na shagube. Mijinsu kaza, wane ne ɗinsu kaza, ba maza ne ba, to mace ne mijinta shekara kaza bai san da ita ba, kuma alhali gashi gashi gashi, menene ya kamata ta yi? To a nan babu wani shawara da ya ce to ki je kotu. Kotu ce ƙarshe. In kin faɗa wa iyaye, wannan ba abu ne da za a yi kunyarsa ba. Idan ba aka ce za a ji kunya, ƙarshen ta za a yi ta asabu. Sai a je a zaunar da shi, a kirawo shi. Idan iyaye ba zai biya buƙata ba, sai a je wajen hukuma. Ba haka kawai muke zaune ba. Tana da buƙata, tana da haƙƙi, kuma haƙƙinta ne, dole a bata. Don haka tarawa da ita wajibi ne. Wa bihi qala Malik. Imamu Malik ma akan wannan ra'ayi ya tafi. Allah ta'ala ya ji kansa. Wa ala qawlil qadi, amma ɗaya ƙaulin, la yajibu, ba dole ne ba, illa an yatrukahu lidirari. Sai dai in ya ki tarawa da ita don cutar da ita, to shine yake zamowa wajibi. Wa qala Shafi'i rahimahullahu, shi ma la yajibu alaihi, ba wajibi ne ba gare shi, li'annahu haqqun lahu, haƙƙinsa ne, wala yajibu alaihi kasa'iril huquqi. To dai wannan ana tsakatsaki, ana nema a wajabta. Ashe kenan lalura ne. Na uku, an yi tu'imaha wa yaksuha. Kamar yadda ya gabata, dole ne, wajibin miji ne ya ciyar da matarsa, ya yi mata tufafi iya ƙarfinsa. Mimma razaqahu Allahu biduni taqatiri, ba tare da ƙuntatawa ba, matse abin mutuƙa ba, wala israfin, kuma babu almubazzaranci, tsaka-tsaki. Annafaqatu ala zawja wajibatu bil kitabi was sunnah wal ijma'. Daga cikin ayoyi an Allah yana ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Mai wadata ya ciyar daidai da irin wadatarsa, tunda mutane mutabayina. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda arzikinsa yayi ƙasa, falyunfiq mimma atahu Allah, zai ciyar daidai da abin da Allah ya bashi. Yana aiki, yanzu baya aiki. Yana da rumfa, yanzu bai da rumfa. Yana noma, yana menene, yanzu gona ba ta zuwa, sai dai a yi makala makalan wanda za a to dole ce fa ne ya ƙasa. Dole ya ƙasa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Labari ya zo daga Jabir radiyallahu anhu, yana cewa lalle annabi ya ce khataban nasa, wataran annabi ya yi wa mutane huɗuba baliga. Qala ittaqullaha fi nisa'i, ku kiyayi Allah game da mata. Matan nan ku ji tsoron Allah a kansu. Fa innahunna awanun indakum. Kullallu ne fa wurinku. Ba ta ƙudurawa, ba ta kwancewa, komai nata an mallaka a hannun mijin. To kai miji ka ji tsoron Allah a kanta. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su da amanan Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halartar da farjansu da kalmar Allah. Walahunna alaikum rizquhunna. Don haka nan abincinsu.
Wajibi ne akan ku kiswatuhunna bil ma'ruf. Muslim ya ruwaito wannan hadisi, balli ne daga dogon hadisi. Wan nafaqatu taktalifu bi ikhtilafi halin zawji. Kamar yadda ya gabata a aya, ciyar wannan yana sabawa a saɓanin mijin ɗin. Usuran wa yusran. Tana samu ko ba ta samu, daidai samunsa, an shiga kunci ko ana cikin wadata. Wa yajibu fin nafaqati, yana zama dole wajen ciyar wannan, kullu ma tahtaju ilaihi zawja, duk abunda matan nan take buƙata daidai gwargwado, min maskanin, wurin kwana, wa ilajin, da magani, wa kiswa, da tufatarwa. Har mutum ya kasa samawa matarsa wurin kwana, ya kasa mata magani, ya kasa tufatar da ita, alƙali na iya raba su. Ana masa dole, ko ce ba zai sake ta ba, alƙali zai sa shi dole. Dole ka ba, tun da bai kamata ka cutar da ita. Su alƙalai suna karɓar wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Haka shari'a take. Da haka nan la darara wala dirara. In ma ka ciyar da ita, in ko ba za ka iya ba, to ka batta ta tafi gida wurin waliyinta, har Allah ya bata wanda zai iya ciyar da ita. Lamari ya sake komawa hannun mai ciyarwa na asali. Wa ma tahtaju ilaihi lin naumi, da abun da take buƙata wajen bacci. Min firashin, na shimfiɗa, hatta shimfiɗa ba wajibin mace ne ba. Al'ada ce, bi'a ce, in za ka aurar ka sayo gado da madubi da kujeru da wane ne, ka cika ɗakin su da kaza. Hakkin mace ne. Wajibi ne shi ɗin nan ya nema mata yadda shimfiɗar da za su kwanta. Wancan in iyaye abin da suke kyautatawa ne da gare su. Wali hafin, haka mayafi maganin sanyi. Wa wisada, da fulo. Wa ma tahtajuhu min tibin wa zina, abunda take buƙata na turare-turare, na kwalliya-kwalliya, na abubuwa ne da zai ƙara ƙawatar da ita, kai ma ka ganta yadda kake so. To da ta jero ma ce to, amma kin san samuna, kin san kaza ɗina, in wani kaza bai samu ba, za ta ba shi bil ɗin daidai gwargwadon yadda zai iya yi. Wa hadha kulluhu yaktalifu bi ikhtilafil biladi. Wannan na saɓawa da saɓawar ƙasashe, da saɓawar ƙabilu, bi'a, wal urfu wal bi'a, wa bi ikhtilafi halin zawji, kuma da saɓawa tsakanin mijin, usuran wa yusran. Kai, ai musulunci shine addini. Babu wahala, an tsara mana kowa daidai irin yadda ya kamace shi, kuma da za mu tsaya a halin da Allah ya aje mu, komai da mun ji daɗin rayuwar shi. Wan nafaqatu wal kiswa wajibatu. Wannan abin ciyarwa da tufatarwa wajibi ne ala zauji. Sawa'un kana hadiran, yana gari, am ga'iban, ko baya gari. Faradaha alqadi, shin alƙali ya yanka ga abun da zai iya bata kamar wasu ƙasashen ɗin, am lam yufridha, ko alƙali bai ƙaddara ba, mutane su suke ƙaddara abunsu da kansu, ayyama giyabihi. Wala qad addal islam, musulunci ya ƙirga al-infaqa ala zawjati, ciyar da mace, wal abana'i, da 'ya'ya, musamman waɗanda ba su balaga ba, min al-qurbati, na daga cikin ibada. A cefanen duk da ka yi ka kawo gida aka ciyar da mata aka ce, Allah zai baka ladansa. Aiki sai musulunci, ka biya wa kanka buƙata kuma a baka lada a kai. Wannan cefanen, masarar da ka kawo, shinkafar da ka kawo, da abun da za a sarrafa su ɗin nan ka kawo gida, Allah zai baka lada in dai kana neman yadda Allah ne da shi. Kullum innamal a'mal binniyati. Ba ana yi ne don a burge su ba, a'a, ana yi ne saboda Allah ya wajabta a yi haka. To Allah kuwa zai rubuta maka lada a kai. Wa nawa bi dhalika ihsanahu wa ifaqahu. Qala sallallahu alaihi wasallam: idza anfaqa al-muslimu ala ahlihi. Idan mutum ya ciyar da iyalansa nafaqatan yahtasibuha, yana neman ladanta, kanat lahu sadaqa. Sadaka ce gare shi. Shine can wani hadisi da ke cewa ainihin hatta abin da kake sawa a bakin matarka sadaka ne.
Sai wasu suka tafi wasu na tsammani wai suna cewa wai da mace ta san haƙƙinta sai dai ka yi abinci ka sa mata a baki. Ku ji tsoron Allah, ba abin da ake nufi ba kenan. Ci yadda ita kullum musulunci na magana ga abin da mutane da suka bayanai sun riga sun tabbatar. In dai cefanen duk da ka yi da duk abin da kai wa iyalanka, kana nema ɗinki kai musu, gidan haya ka kama musu, ɗakin ne kai taro sisi ka haɗa ka gina gidan nan, to ana nan ana baka sadakan ajiyarta da ka ajiye ta. Lada ake baka kai.
Assalamu alaikum.
Na.
Kalla cikin haƙoƙin da aka lissafo guda bakwai, wanda akwai wurin kwana da shimfiɗa har da cikin aka lissafo.
Eh. Eh.
To tunda wanda aka ce haƙƙi, tunda akwai dai wajibi. Kamar ka ce wannan haƙƙi ne to wajibi ne. To al'adar mu yanzu sai ka je ka yi aure ka runguma hannu a kawo maka wa'innan kayan.
Eh. Dole ya kawo mutum.
Kuma in ba a kawo maka su ba kana ganin akwai kome.
Har ma kusan ba auren ƙarshen ta.
Eh.
Kuma ko kuma ya dinga wulaƙanta ta.
Yauwa.
Kaga da dama in aka ce ma ba ta kawo komai ba, kawai abin da ran da suka yi faɗa ce fita min daga ɗaki. Dole ta tafi ta hannu rabbana. Kaga da tozarci da menene. Isa kake ganin su ma sun fi son dai sun kai wani abu ta inda in an kore ta ta kwashe kayan ita ma ta bar mutum ɗaki.
To nan malam, in mutum bai ba ya bar wani wajibi. Kuma in yayi kayan suka rabe ta bar mai kayan shi nan yayi laifi ko bai laifi ba?
In ya kwashe kayan.
In yayi kayan da kanshi yadda yake haƙƙin shi, sai aka rabu, sai ta bar mashi kayan shi.
Eh. Eh.
To a nan yayi laifi ko bai laifi ba?
Yayi laifi tun da ya bata. Tun da kayan da ya yi ta zo ta ƙwace, banda kaya ma akwai wani abu. Tun da saki suna ne in ba za a shirya ba. Hatta misalin a ce maka ya ba ta sadaki, mafi yawancin sadakin mu yanzu na matasa 100,000. To yanzu sun rabu. Ta yi idda lafiya lafiya. Za ta yi sallama gare shi, sai ɗauko wata 100,000 ce to ga wannan a sha ruwa a hanya. Yaushe za ta ɗauki gado ya ce mata don me? Kwashe gadon ki dai abin da ga wannan ki yi haƙuri fa. Ina miki du'a ya Allah baki miji na gari. Ita ma ta maida tana ce to kai ma Allah ya baka mata ta gari. Tunda tsakanin mu da can mun yi mun yi mu daidaita ba za mu iya daidaita ba. To maimakon haka ba gaba za mu yi ba mu rabu. Saboda haka nan ba bita da ƙulli. Ba cin diddige. Ita ba ta ci diddigensa, shi bai ci diddigenta ba. Saboda haka nan ya ɗan san duk buga-bugan da zai samu ko da ɗan 100,000 nan ya ce to ga wannan. Ba wasu mazhabobi masu na wajabta shi, amma mu a malikiya ba wajibi ne ba. Kyautatawa ne, shine ake ce masa tamattu'i, ya daɗaɗa mata ga wannan kafin domin yanzu babanki ma ya sallame ki. Dan yanzu kin saba sayan sabulu, sayan menene duk ke zaki da kanki kafin Allah ya baki miji ga wannan ki jalauta.
Assalamu alaikum. Malam, an yi kayan ka mata, an mata kayan gaba ɗaya. To an yi auren. Misali a ce kun zo an zauna ita lafiya bai wuce na sati 2 ba. Ita ta uzura ba ta son ka.
Eh.
Bayan an yi auren tun da ba ta so, zaman lafiyan ya zama bai wuce sati 2 aka yi ba. Kuma daga ƙarshe duka ƴan uwanta majiɓintan lamuranta an zo an zauna sun tabbatar da rashin gaskiyanta. Wani ɓangare za a ce wasu za su iya cewa za a yi hulɗi kenan. Tunda ita ce ba ta so.
Na ma fahimta ba. Na fahimta da maganan ka.
To sai kuma a wannan yanayin sai ka ce sai aka ce ta tafi ta bar ma kayan, ta bar kayan.
Wannan ma aika so sakin auren kala kala ne. Idan misalin kaga da talaku ne muka ɗauko, kaga za mu ci gaba. Isa da ke ce muku wannan wani ɗan ɓalle aka ɗauka wani wuri. Kaga sakin kala akwai sakin lami lafiya, akwai sakin tsiya-tsiya. Kaga wannan kamar yadda ka faɗi sati 2 duk da ƙaddarawa ne, ai Allah sa da ya kuwa tsakani. Ta nuna a tafau ba za a yi ba. To kaga wannan lafiya lafiya mai domin duk da abin da na baki. Ana a hul'i ma hawa biyu ne. Akwai hul'i wanda yake da na sunna, mai damin da sadakin da na baki shine na sunna. Amma akwai wanda ke cewa sai kin auro min kamanki.
Su wannan iyayen ma har haƙuri suke ba mijin.
Ai wannan an gama wannan dai shine amsa kawai.
Wani.
Saboda haka nan wannan ana iya karɓe komai nata. Hul'i ake ce masa, ita ta ce ba ta so. Hey, ita ta ce ba ta ƙauna. Amma kila wancan shi ma an ce haƙuri ma ce ba zai haƙuri ba. Wannan ana zaune saki ne na lafiya lafiya. Akwai nau'i nau'in saki a ina nan barkatai.
Assalamu alaikum.
Akai, eh.
Malam, wurin in aka rabu a mata kyauta kamar 100,000 yana da matuƙar wahala yanzu a halin da
Eh.
Na tasowa yanzu mutum yana neman aure zai samu ta. Kai dai suna ne ba a bi. Sannan kuma na biyu, ba mu taso muka ga iyayenmu na yi ba. Don haka muna ganin wani asara ne. Hatta idda wannan mutum bai iya barin ta sai idda zai ce tattara ina ki na ki ta gidan. Kaga rashin sunna ne, rashin bin musulunci ne. Ma'ana akwai kuɗi. Bukatar su ne, buƙata ce bata taso ba, yasa ba kuɗi. Amma idan buƙata ta taso, yanzu ana irin babu ɗin nan, mutum yanzu akalla kafin aure zai kashe 500,000. Ko? Zai kashe 500. A babu babu daga ɗauko ta zuwa ta zo gida da tuwon buki da wacce tsiya duk an ƙirga an ƙirga, kafin ya ɗauko ƴar wani ya kawo gidansa zai kashe 500,000. Matsakaici ko? Ina ya samu su? Dole ta kama yana so ne. To ba zuciyar wancan ne shi janyo mutum ya duba ya ga babu. Tunda yana kallon ya ɗauka ya bayar, ya bayar a banza. Ba a banza ne ba.
Ko lami lafiya ake zaune a karan Ko lami lafiya ake zaune a ya kai ta asibiti a ce ana neman 100,000 ya ce bai da su.
Eh? To wannan ma haka ne. Ana ce mata kwanta asibiti, yanzu nan mutum zai fafutuko 100,000 kawo. Gashi ina son ta, to yanzu ya za a yi? Aka ce a ina ba ma za a kalle ta ba, tana numfashi, sai an ajiye 30,000. Ba zo kan magana na likita ba, ba zo kan na magani ba. Wannan an ajiye ta ne kawai za a fara cewa ta zo a yi scanning kaza. A scanning sai a kashe 60,000. Ko? 60,000 za ta fi a scanning. To sannan a haɗa haɗa kuɗin mota na zuwa scan da ya je a dawo. Yanzu 100,000, imani ne babu. Da rashin mutunci da muke da shi. Ba mutunci. Mutunci ya tafi. Kowanne ai kaga yasa ana maganan wazi aka ce hakkin miji akan mata. To wanne ne hakkin miji ne akan mata? Maza za su tsaya su ci. Idan aka ce haƙƙin mata akan miji, to mata ne kaɗai za su zuwa, kowa sai ya rufe kunnen sai tsaye. Ba mutunci.
Akramakallah. Kamar yadda ake bayani akan haƙƙin mataye akan mazajensu.
Yau eh shi ne.
Yawwa, eh, akwai sau tari da yawa mata ko kuma matan mutum za ta ɓata mai rai dangance da ya riga ya yi iyakacin abin da zai yi. Zai tura ta can wajen iyayenta ta koma gida. To malam, musulunci ya tanadar da daidai lokacin da idan har ba a samu sasantawa ba in ta koma gida za a iya rabuwa ne ko kuma a'a?
A sosai malam, an yi bayanin wa'innan daban, ba maganan ma muka yi maganan a yi wa'azi ya gagara, a yi fushi in ya gagara har a yi duka. Duka wannan ya gagara a ce a nemo wakili daga nan, a nemo da wakili daga nan. Wakilin haka kawai ai ba kowane wakili za a nemo ba. Za a ce mai ƙwaƙwalwa daga idan kuna da lauya a cikin family ɗinku ko wani malami shi za a tura. Ita ma wanda za a turo za a samu ainihin wani babban dattijo mai hankali. Ba yara za a tura ba. Kai ne daidai da su, zo ka je faɗa kuka shirya, ba shirya aka yi. Dattijo za a samu mai kamala wanda a same shi ma yanzu ne sai ya auna ya auna je yaran nan ka je ka yi magana ba za su ji ba, sai an samu dattijo kamili. Can ma a samu dattijo kamili. To a lokacin nan su za su bincika komai. Kuma an ba su haƙƙi idan suka ga abu duk ba zai kai ba sai ya ce to yanzu da wance da wane ba za su iya shiryawa ba. Kawai abin da za a yi a maido masa da komai nasa. Wannan dattijo ce ba komai na da iko da ɗana ko ba shi kawai. In an suka je suka dawo, to ba mai cewa don me, yaya za a yi mai haka? Dama wanda za a tura sai wanda duk abun da ya tono maka to ya tono. Ita ma duk abin da ya tono mata ya tono. Ba za mu zauna ba shugabanni ba fa. Mu ce yana ba su abin da zaka da a ni ban yadda ba. A'a. A yi sa me isan ana son za a yi aure ba a neman yara. Ba a nemowa. Uban na nan ba bukatan ba. Akwai ƙanin uba wanda gaba ɗaya na da iko da familin gaba ɗaya, to da irinsu ake magana. Ba a magana da kawai kowanne ya kawo ai ba komai ai menene wanda bai san abin da yake ba. Dole ya masu hankali ake son su shiga wuri. Ta inda in abin ya taso babanta dottijo ne, baban yaro dottijo ne, za su zauna. Kana da iko akan ɗanka? Ce na da iko da shi sai abun da na sa shi. Kai ma kana da iko akan ƴarka, na da iko da ita, in Allah da ba za ka ga matsala ba. To daga nan za ce to a basa su sasanta. Suka sasanta, to fa kar ki ɗauken dattijon banza.
Kai ma ka ce kafa ka ɗauke ni dottijin banza. Na wuce haka. Sha'a baba, duk abin da aka yi na yarda. Ba maganan kila in ta ɓace irin auren bariki daga nan, kila malami ne ya gani akan hanya ko wani shugaba ne ya gani, daga nan su ɓaɓe da shi da shi ɗin. Ina za ka gudu gaban babanka? Ba inda za ka gudu gaban babanka, dole ka zauna tare da shi. Ba ka canza wa. Wa ana iya kasa kasa da shi. Ta yi banza da shi ta yi abin da ɗinsa. Amma wa'incan da to ba wai ke ba, duk gidan shi ke iko da su. Dole irin wannan shugabanci da muke da shi ɗin nan fa ya zama dole mu ci gaba da amfani da shi. Tun da shi ne zaman mu lafiya. Wa dole yanke abu akan ƙani. Ko kuma a'a, su da kansu suka yi ittifaqi, wane ja mana ragaman harkokin nan, kowa zai yi wani abu sai kaza, sai an zauna kai ka yanke kaza. In ka yanke kuma shi kenan ta zauna. In ko ba haka ba za mu yi ta barankadama. Wannan barankadaman ya janyo har wasu daga waje suka shiga mana gidaje. Aka waye gari in ka matsa mata kawai ce bai bai ta tafi kotu ma, ta tafi ƙungiya kaza, dole ne a ɗaura auren shi itum am abaitum. Yaushe za a ce wasu shiga muku gida? Yaushe za a ce wasu shiga? Namiji ma bai da ikon kansa. Kaza za a yi, wance za ka aura ta zauna. Kana so ko ba ka so ka isa.
Ai ga neman auren ne can abu ake fara lalata al'amari.
Eh?
Ce ga neman auren ake fara lalata abu. Me lalata shi wannan yadda ka an bayyana mana.
Eh.
Inda mutum ya nemi auren na farko, sannan na biyu su waliyan nan.
Waliyan to.
Waliyan mata bariki ne da mutum ka tura shi wajen.
Ba za a bi. To ba mushkilan mu muka bata abubuwan da kanmu wallahi. Kuma gashi nan muna ɗanɗana aro. Ya ishe mu, ya gundure mu.
Assalamu alaikum.
Ko bari mu ɗan gangara, eh.
كان كذا الشيء الذي ما فهمته هنا بعد تفرق الزوجين، فإن عادت ذلك الزوجة إلى ولي أمرها، هل يكون النفقة وكسوتها واجب على ولي أمرها أو جائز عليها؟
نعم. يعني بعد ما رجعت؟
نعم، إن كانت لا تستطيعين.
بعد إذا تركت الزوج ورجعت إلى بيته.
نعم.
هذا تعني.
نعم.
إذا رجعت الآن ليس بواجب الولي أن يطعمها ما دام قد تزوجها، لكن يكون سنة أن يطعمها.
وإن كانت لا تستطيعين.
إيه؟
وإن كانت لا تستطيعين.
لابد، هذا مصيبة وقع عليها، وقع عليها، لكن هو يحاول. ما دام الأب زوجها وهي بالغة فلتأخذ زوجها بجد ولا تفارقه. هكذا قال الفقهاء. المرأة إذا تركت زوجها حتى فسد أمر بينهما، الأب ليس من الضروري أن يحملها. أنا فعلت ما يجب عليك وأنت أهنت زوجك حتى طلقك. لا بد أن تجلس في بيتهم في ضيق وشدة. غدا إذا وجدت الزوجة تكرمه. نعم. أين نحن؟ من حق المرأة على زوجها أن يحفظها. Wannan na huɗu kenan, rabi'an. Yana daga hakkin mace akan mijinta an yahfazaha, ya kare ta. Ba zai bari a tozarta ta ba. Wa yasunu irdaha. Namiji ba zai bar a ci mutuncin matarsa ba. A ci mutuncin huruminsa, a sai dai a yi wace ra'ayi. Wa yahulu duna khurujiha. Ya shiga tsakanin ainihin fitarta ila al-amakin al'amma, zuwa dandali. Al-amakin al'amma. A ce ita ce ta tafi cefane, ta tafi kasuwa, ta tafi kaza. Matakka ai sai dai dole. Mutum ya hana mata fita cikin jama'a. Wa duna ikhtilatiha bil ajanibi. Ya hana mata cakuduwa da jama'a, hakkinta ne. Ba zai batta ta lalace ba. Wa kadhalika yajibu alaihi man az-zawj Allah ya dukhila alaiha al-ajanib. Kada ya kawo mata mutane nesa. Yanzu kaga akwai da dama mata masu kamewa, malam mutum musamman yan sababbi auren na samarin nan sai ya yabo abokansa. Ya shigo gida. Abin da yake so ita ma ta zo ta zauna tsakiyar su. Wance wane ne fa zo? Ko? Wane ne ja'a fulan liyazurana. Shi ma ya ɗauko matarsa a zo a zauna a rashi.
Ai ba'a da juna yadda ka san aboki kamar wani muharrami. Takan ɗauri ma wani lokaci ko da baya nan sai shigo gida shi a ina so zan karya. Ta ebo abinci a kicin, ta ebo kaza ta kawo masa, ya zauna ya ci abinci, ya fita sai ya ci abinci. Na je na karya a gidanka. A fitar inda zaujatika amsi. الزوج غير غيور لا يبالي بأنه ديوس شبيه بالخنزير. Da kasan alade. Abokai aboki da zace ce na aboya wance me kika dafawa ne yau? A ɗebo min shi. Ah, kai wani kaza kaza kaza, suna wasa da juna. Wanda kun san ko wasan ƙanin miji haramun ne. Dole ka taka wa ƙanin ka burki. Shi ma inda irin wannan karata ba zai fara ba.
Malam, har wani har cefane ma yake yi ya kai can gidan.
Shi abokin ya zo yana marmarin kaza, ya sayo kaza, ya sayo kaza, bari kai wancan ta dafa mana. Kuma ji an rusa wannan, matasa suna ganin yin haka wani burgewa ne, wani cinyewa ne, ebo abokansa a zo a ga yana da mata mai kyau. Ita kuma ta fito tana feleke, tana sanari, ta zauna a cikinsu. Wallahi bai yi ba, wannan ba musulunci ba ne ba.
Assalamu alaikum. Malam, game da wannan za ka samu har wanda sun ɗan fahimci addini
Dan shiru ban ji ne abin da ke, amma yi faɗi nan za su biya.
Game da wannan, har wanda suka fahimci addini za ka samu akan mu matasa wanda kana tunanin.
Ai ba su da wani da kai ba, amma ce aka jahilce dai addini. Kana zaton fahimtar addini digiri ne? Ko doctorate digiri? Fahimtar addini ba digiri ne ba. Ka karanto kila shari'a, ka karanto kulliyatul hadisi ka da ko kulliyatul qur'an. Ka yi digirin ka, ka yi master digiri akan haka, magister ɗinka, ka je ka yi doctoral akan haka, sannan kuma kana ka ta kai jahili ne murakkabi. La tadri wa la tadri annaka la tadri. A fagen addini jahili ne murakkabi. Ba su fahimci addini ba. Ina ba fahimtar addini? Za mu canza zamanin annabi ne? Ba za mu canza ba. Saboda haka nan ba zai shiga mata da ajanib ba. Qala Rasulullahi inna Allaha yagharu. Allah kan yi fushi, yi fada. Wa innal mu'mina yagharu. Mu'mini ma na fada. Wa ghairatullahi, fadan Allah an ya atiya al-abdu ma harrama Allah. Gargadinsa bawa ya aikata abin da Allah ya hana.
Ina tambaya. Ni ne yaro na wajen shi mata. Matar ta zo gidan tana zagi na. Na buga yaron ya sake ta, ce ba zai sake ta. Ina da iko in kore ta a gidan?
Yawwa, kun ji nan?
Eh, shi ne yake da yaro, yana da mata, suna zaune a gida ɗaya.
Me shi? Eh.
To matar tana zagin sa, to yana da iko da zai iya koran matan ya ce ta bar gidan?
Tana zagin miji? Baban miji?
Baban mijin, eh.
Tana zagin surukinsa? Kuma yaron yana ji? To ba a samu tarbiyya ba, an yi samu kuskure. An samu matsala. An samu matsala daga ƙasa. An samu matsala tun da wuri.
Kuma ya yi ya sake ta, ya ƙi sakin ta.
Ai an gama shi na sai an samu matsala. An samu matsala. Akwai lokacin da aka sani sulhu. Ni ban san ma sun rabu ba, saboda na san yaran da mijin da abu nan ɗin, duk da shi yanzu mijin ba a ce masa ma yaro. Shi kenan nake kullum na ce masa ya wance, ya ce min muna zaune lafiya, ashe ya sake ta. Da ta ɓaci ta ɓaci ne ake nema na ce ashe kun samu mushkila da wance, ya aka yi zo nan ya zo. Na ce me ya faru? Kamar da ita. Sai ya ce malam kaji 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 abin da shiga kaji. Ta zage ubana, ta zage uwata, ta yi kaza min, ta yi kaza, dangi na ba wanda bata zaga ba. Sai na ce tashi ka tafi. A ni ma ba zan ce a mayar da ita ba. Ba wanda zai ce a mayar da wannan sai dai in baban nasa ya zo ya ce zo ka mayar da ita. Baba ba zan iya ba, ta zage ka, ya ce a na ce ka mayar da ita. To dole ka bi babanka. Amma ba daga gare ka ba. A ce mace ta zagi mahaifinka kana zaune da ita, wace irin mata ce wannan? Dai tarbiyya daga yaron ne. Allah ya sauƙaƙe. Manzo Allah me yake ce ghairatullahi an ya'ti al-abdu ma harrama Allah. Qala al-imam al-Baghawi ina fasara mana gira, gira muka ce kishi.
Ma'anarsa algiratu min Allah zajru, gargaɗi. Allah ya gargaɗi masu sabo. Wallahu ghayurun, in aka ce haka ay zajurun, yana gargaɗi a anil ma'asi. To ka kuwa mutum shi ma yana gargaɗi kan abin da ya shafi matarsa. Wa qad jaa fil hadisi, ya tabbata a hadisi, innal ghirata min al iman. Kishi, mutum ya yi fada akan matarsa ta aikata yana abun ainihin yana daga cikin imani. Ita matar hakkinta ne, domin wannan abun dukan an je an dawo taimaka mata aka yadda za ta samu aljanna. Bai kamata mutum ya bar matarsa ta shiga wuta bai na ji yana gani. Har ana cewa in ya barta ta lalace yana gani tare za su je wuta. Ruya an Ali radiyallahu anhu, labari ya tabbata daga Ali yana cewa ainihin fi khutubatihi, irin wannan huɗuba ta juma'a, ina cewa balagani anna nisa'akum tuzahimna al'aluj fi suqi. Labari ya same ni matan ku suna kafaɗa da kafaɗa da maza a kasuwa. Ba maza ba, aluju katti, al'ilju ƙato. Yanzu ka san matarka ta je kasuwa ta yi kafaɗa da kafaɗa da ƙatti, ba ma ƙato ɗaya ba. Ta shiga ciki ta saya, ta yi kokon hawa mota. Kai, ya zo yanzu da ina na yi gani, me zai ce? Matarka za ka je ka ga matarka ta hawa keke napep, ga ƙato a nan, ga ƙato a nan, tana tsakiya. Mota za a shiga ciki ka ga matarka tsakiya. Kila ma ba tare da kai ba, daga nan kila za ta Kano a haka, ko za ta bi Maiduguri a haka. Na so na ce cewa ake maganan Maiduguri, wa ake maganan Kano, ta tafi ziyara Dubai za ta tafi. Ta hau jirgi, yarka kana kallo ta hau jirgi ta tafi Dubai. Ta ci gayu, ta ci kwalliya, in shekara kaza ta tafi Dubai. Daga Dubai ta wuce China, ta tai Hong Kong, ta saro kaya ta kawo ta sayar, ta yi kaza, kuma a haka wai ta zo ta biya ma kuɗin hajji ka tafi. Hai bi sa'ata. Kana ina ta zama haka? Mushkila daga gare ka ne. Ta tafi abin da ta ce kuna ina. Aliyu na cewa yanzu labari ya same ni ainihin to matanku suna kafaɗa da kafaɗa da ƙatta a cikin kasuwa. Amma ta garuna ba za ku yi musu fada ba. Ala innahu la khaira fi man la yaghar. Ba fa albarka ga duk wanda bai da kishi. Yayyankewa akai, ai har ana cewa a aljanna ma an rubuta ƙwalo-ƙwalo a gate ɗin aljanna, haramun ala dayyus. Aljanna an haramta ta ga wanda duk bai da kishin matarsa, bai da kishin 'ya'yansa, bai da kishin mahaifiyarsa, bai da kishin kaza ɗinsa. Ya bar matarsa ma kai ko mahaifiya ba za ka bar mahaifiyarka ba tana hulɗa da katti. Ka zo ka tadda samari sun cika gidan mahaifiyarka. Kai, me shigo da ku? Mun zo wajen mama ne. Mama, da kuna jin Hausa da yawa, da san ce muku kuna nufin ita magajiya ce? Magajiya sai da bature suka san magajiya. Wace ce magajiya? Faɗa musu su ji.
Mai zaman kanta.
Eh?
Mai zaman kanta.
Eh, ya wuce mai zaman kanta. Ta wuce.
Karuwa.
Ta wuce mai zaman kanta.
Karuwa, malam.
Karuwa ce don karuwa. Kila ki ba ordinary kila ku take zamowa mai magajiya ba. Ita ta gina gidajen karuwai tana zaune da samari da menene, kowa ya zo sai an bi ta wajenta. Ita ce magajiya. Sai kun mayar da uwata magajiya ce? Ita ce za ta nema muku aure? Ita ce za ta yi muku kaza? Za mu je wajen malama, za ta yi mana hanya. Ka tadda samari a gida na zaune, wannan saurayi ya zo, wannan saurayi, in an jima ka tadda 'yan mata a tare a gidan ɗin, ai wannan mai raba ta da magajiya? Ko mahaifiyar ka ce, a'a, babu wallahi ki bar wannan abu. Bai dace ba, tun da dai ana cewa ba za ta tafi wuta ba sai da 'ya'yanta. Ba za mu bar ki ki zama haka ba. Me kike nema? Zani dai da abinci mun ɗauki nauyi. Don haka kada wani yaro ya sake shiga mana gida.
Dole ku tsaya ku haɗu akan mahaifiyar ku je ta ba zai yiwu ba gidanmu ya zama gidan magajiya muna raye. Ko da bariki nan daidai wanda suke ba bariki ba su suka san wanda suka taso daga suka san wace ce magajiya. To yau da dama mata suna neman su zama magajan.
Assalamu alaikum.
Balle ce tana ɗan koyarwa.
Akramakallah, game da sababbin aure, matasa da ake sababbin aure.
Na'am.
Sai kasance sabon aure bai wuce sati 2 ba ana ta samun matsala, sai matar ta gudu. To shi mijin idan ina da alaƙa da shi, wani shawara zan ba shi?
A bari ma ko baka da alaƙa da shi, faɗi kawai magana.
To sai ta gudu sakamakon wani saurayi yana son ta. To a irin wannan mu ba mu san ta ya za mu ɓullo mu ba mijin shawara ya ƙyale ta kawai ta tafi tunda ta ce ba ta son shi, ko a'a a yi sulhu ta dawo.
Eh, zama za ku yi, iyaye ne masu hankali kamata su zauna. Cikin ku ku nemo a can masu hankali, ku nemo a nan. Kowa zai yi maganin nashi. In ku ne iyayen yar, ku yi maganin kayan ku. In matsala daga wancan yaron ne, iyayen can su yi maganin kayansu. Idan ta kai kamari ba za a iya kaza ba, to shikenan kuna iya rabawa. In yar ku ce, kun san matakin da za ku ɗauka kan yarku. In shi ya janyo wannan maganan, gobe ya sake zuwa ya ce muku yana neman aure. Ko ba wai rabuwar ce matsala ba, abin da zai biyo bayan rabuwar. Tunda an ce ta bari ta ki bari, ko shi an ce bari. Wannan mushkila ce dai ita ma juz'iyya, kar mu shigar da ita cikin nan. Muna magana haƙƙin miji ne akan mata. Amma dai hanyar da za a biya warware ta kenan. Menene muke magana? Yambagi alal muslimi a gurguje, a gurgujen, a gurgujen yana nema ya zama mai tsawo. Ya kamata ya wajaba akan musulmi an ya gara ala zaujati, ya yi kishin matarsa. Misali a ce kai ɗalibi ne, galiba ne mu fara da kanmu. Sai ga matarka tana hira da ɗalibanka. Ah, Mudi, zo kai min kaza. Ah, Mudi, na kwana lafiya ƙalau. Haka ga dattawan anguwa suna gaisawa da matarka. Wallahi ku ji tsoron Allah, wannan bai halatta kana baligi ka shiga wa mutum gida. A matsayin wai matan malamin ka maman ka ce. Da ya aka yi haka? Ga matan annabi. Kuna ganin lokacin da bayan annabi mutu killace su aka yi, ba sa zuwa ko'ina. Illa suna da iko. Lokacin Umar ne ɗan Khattab ce su zo su je aikin hajji. Aka samu komandoji biyu aka haɗa su da su. Na farko Usman ɗan Affan, surukin su ne da. Na biyu Abdurrahman bin Auf, amintaccen annabi ne, amintaccen Abubakar, amintaccen Umar. Umar ma shi ce daga cikin wayan da ya naɗa a ba su halifa, aka ce to a sashi daga ciki. Wannan komandoji guda biyu su ne suka jagoranci rundunar zuwa matan annabi aikin hajji. Matan suna cikin haudaji. Bayan haudaji ina rufe, amma suna tafiya tsakaninsu da matan da rata. In mutane da ce kai, ku daina kallon su. Ihu suke, ku daina kallon su. Suka je suka samu wani tsogore suka ajiye sauran suka za tazara a wurin aikin hajji. Ba wanda zai gita ya wurin. Suka yi suka koma gangare su kuma suka zauna, idon su na ko ina. Tunda waɗannan kasan duk inda aka ce maka ga Usmanu akwai yara tare da shi. An ce ga ainihin Abdurrahman bin Auf akwai yara tare da shi. To don haka su waɗannan yara ba su kai lissafin su ba. Amma waɗannan manya-manya kowannen su zai iya cewa a je ai kaza, amma ina aikin na manya ne. Aikin na manya ne, wannan ba aikin yara ne ba. Ana su duk wanda ya taso kallo wannan ba kai saka kalli tantansu ba. To amma sai ga wai ɗaliban ilimi sai su je su tari matan malaman su, baba, mama, sai da wadarin na kai lalace. To na maguzanci ne. To haka in an daga an je wajen masu kuɗi ma, duk leburorin gidan suna ɗaukan hajiyar gidan mamansu. Ko? Hatta mai kuɗin attajirin in ya ga an faɗi ana durƙusawa ana mata fadanci sai ya ɗauke kansa. Kuma a gaban shi masu ce bari mu je mu gaida iyayen namu. Shi kenan sai daga kai. Su je su shiga wajen ainihin matan shi su yi menene, kowanne kare da doke sai je shiga shi. Saboda rashin kishi, amma ga matan annabi. Ya kuke da annabi?
Su matan annabi sai aka ce masu asalin iyaye ne. Wa azwajuhu ummahatuhum. Amma ba mai ganin su fiska da fiska. An hana. In ma ta ɓace waɗanda suke na dabbin, sai dai an je a bayan shamaki za a ce babu meye kaza meye kaza, sannan ta ce sai dai manya amintattu.
Wancan kan raƙuman da suke wannan abun da aka sa aka rufe shi ne dole.
Eh, shi aka hana kallo. Shi aka hana kallo. Ai kamar misali yar rumfan ta yi kamar da irin yar wannan. Suna zaune a ciki, ga ta da faɗi, an ɗaure ta inda za su iya bacci a kai, za su yi menene a kai. An saki labule nan, an saki labule nan, su ne a ciki. Za su iya tsinkayen mutane amma ba mai tsinkayen su.
Yana tambayan sunan abun ne ai.
Oh, haudaji ko? Haudaji da kake magana? Eh, shine haudaji. Shine ainihin ba to ana cewa haudaji dai, haudaji sunan shi kenan. Ku duba saboda kada a gama ce Aisha ta zo mutuwa ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Aka ce me haka na kukan nan, amma mutuwa zaki? Ta ce baƙin ciki na zan mutu yau maza za su gani. Yadda ta ce ba za su ganki ba. Za mu yi miki ainihin me bukka. Shi ne ai za ka ga ko yanzu makaransu in ana buɗe ne abu haka, in an sata a ciki sai a sake shi kim. Ya rufe sai dai ka ce kim, saboda kada limai ya kabbara ya ganta. Tana baƙin ciki yau ma namiji zai ganta. Ita ce ba za a ganki ba. Tun lokacin da aka yi wannan abu. Tun da akwai hikima da akan yi wanda ya kamata mu yi kullum za mu gana yin haka za a ɓare. In an ja shi akwai pin ɗin da zai riƙe shi. Za a iya sa pin a yanzu. A lokacin su ma babu pin ɗin. Sai dai a sa abu na zo a lulluɓa abu a kai. Amma yanzu za mu iya samun koren abu ko mai duhu dai wanda ba za a gani ba. Kore da ya ɗan fi. Mu ɗaga. Iyaye wanda suke babar su ɗaga su sata a ciki. Sannan an ɗaga an sata a ciki a sake shi kim. Sannan kuma ba kowa dole ya je dab da kabarin ba. Sai wanda abin ya zama dole a kansu. Maganar leburori, maganar waye, kowa koma gefe. Sai guda ɗaya kila wanda zai zama abun nan ɗin a ɗauko ta har a sa ba wanda ya gani, a ajiye ta a mayar a rufe, sannan alaba shi kowa ya zo in za a yi du'a'i.
Malam, yanzu kenan duk inda za a kai mace makabarta irin wannan kaifiyar kenan za a yi.
Kyanta da za a yi haka. Yanzu dai sai ka ce to mu ma karatun ya hau kanmu. Kawai abin da za ka ce kenan. Ya hau kanmu. To dama an taɓa karatu bai hau kanmu ba, dole yana kanmu. Muna faɗi laifukanmu ne. Saboda haka nan ya kamata ainihin miji an ya ga ala zaujati wa banatihi da ƴaƴansa mata. Kaga ba zai bar ƴaƴansa suna sagada sagada wani ma za ka iske ya buɗe ƴarsa budurwa shago tana saye da sayarwa. Ta gama makaranta ta ga menene, saboda yadda take karairaya da yadda take tarar jama'a shikenan ya samu kayan sana'a, ya samu kayan neman kuɗi. Wa kullum man ya'ulu, da duk wanda mutum ke ɗaukar nauyinsa. Wala ya da'il habla a alal garibi, ba zai saki akala a wuyansu ba, ma'ana ba zai saki asalin dai igiya akan wuyansu ba, zai saka musu igiya ba, su je su yi abin da suke so, sun yi hankali, sun gama jami'a. A haka jami'a take? In dai haka ne jami'a to bai kamata je ba. Saboda kana dole ne a kula da su, a kare su, a kare musu addinin su. Wa alaihi an yuraqiba kulla harakatihin, lalle mutum ya kula da dukkan harkokinsu, shige da ficensu, wa sakanatihin da shirinsu. Littattafan da suke karatu dole kullum kana bi kana tacewa. In ka ga littafin banza ciki, wannan fa wannan bai daga cikin syllabus da ake karatu. In dai samu littafin banza a ciki, kaga waya dole ne ya sauke mataki akan waya. In ko ba haka ba, mun gama ihu, ya'yan namu da matanmu suna hannun maƙiya Allah sai da suka yi da su. Dole a yi muraƙaba akan wa'annan tibobi da ake sawa. Tun dan ba haka ba, gabaki da za a gama tarbiyya, kafin ka ji maganan Allah ɗaya sai ka ji wancan 20. Wanda zai ce maka Sunna TV yake kallo, Manara yake kallo, ita kaɗai ce cikin TV? Su sun fi ka sanin tashoshin. In an ganka a canza a kawo a Sunna take ne ko Manara ko waye ne, ainihin shi za a kamo kana tafiya sai a canza. A ɗauko ta son mene da ɗin duniya.
To dole mutum ya hana wa matarsa wannan, domin ba fa za ta halaka ba sai tare da shi. Dole ya tsare amana. Baban nan ya ba wa yarsa tarbiyya, ya ba ta abin da ya bata, tana zuwa gidansa ya sayo waya ya bata. Ma'ana babanki ya cuce ki, babanki dan ƙauye ne, babanki kaza, ni ban ga illa a wannan waya ba. Kin yi zumunci. Kin ga ga kayan kallo nan, ga kayan kallo nan, kina so da me da me za a sa miki. Ita ma ko ya ganta ma wurin tura mata abin da za ta bai magana. To don haka muna ce tarbiyya ta lalace, don Allah wai bata ta. Mu ka bata ta. Harakatihi na wasu kanatihi wa an yuraqiba ma yaqra'ana. Mutum yayi muraqaba abin da suke karantawa. Wa ma yasma'ana, da abin da suke saurare. Wa ma yanzurna. Ai an gama. Ma ya qara'ana, yanzu akwai littattafai na soyayya iri-iri. Na fa samu wahaddacin Alkur'ani, na san yanzu kila babanta in ya je ne ko ita ta je ne za ta abu da ce har yanzu wannan magana malam ka kasa manta da ita, ya zan manta da ita. Malam, ɗaliba ce ta yi hadda Alkur'ani daga Bakara hannasi. Malam, ta zo ta gama ainihin da ibtida'inta, tana aji na shidda, a ce na biyu sanawi. Mana aka kama ta yi latti aka tsayar da ita, ana duba littattafanta gaba ɗaya littattafan soyayya ne. Novel 13. Wannan na Hausa. 13. Mahaddaci Alkur'ani wacce take ta san haram da halal. Ana ce mata mai tsoron Allah, amma Nobel 13. Na karɓe shi, har yanzu ina na ajiye ofis ɗina. Ban ba ta shi ba, na riƙe shi. Na babanta da tashi magana ce, malam ba na taɓa ne ba, an ba ta riƙo ne. Sai ita kuma wawiya ce, sai ta kama ta riƙe. Shi uban har yanzu bai yadda ma shi ya yi na ƙasa ba. Wallahi malam, aro aka bata, ta riƙo wa wata ce. To ina littattafanta na makaranta? Ba ko ɗaya. A ajin ƙarshe suna yin tauhidi, suna yin Muwatta Malik, suna yin Mukhtasar Khalil, suna menene, suna wane ne, duk ba ko ɗaya cike. Suna tafsiri Aisarut Tafasir, da muna Raddul Azhan, ainihin sauran makarantu na arewa gabaki da ana me yake da suna Jalalaini, tafsirin Jalalaini, ba ɗaya a cikin littattafan, duk novel da ciki. 10. Lokacin da za wayoyin da za ka zama su da waya biyu, idan aka ji ka sai a ɗauko wannan wacce kake kiranta da ita, wanda kila da rubali aka haɗa aka ɗaure ta, ta ɓare. Ina wayan kake? Ga ta wanda nake kiran babana, ina kiran mamana da ita, kakata ma da ita nake zanta da ita. Alhali a tare da ita akwai wayan 100,000. A kila an ka ganta tana kiyamun laili da daddare shikenan. In ka ji ta tana tilawan Qur'ani shikenan. Bayan tilawan Qur'ani na akwai tarkon da aka sa. Wajibi ne ba ka rubuta tilawan Qur'ani. Muraqaba aka ce dole kai muraqaba shadida, kada ka abuna, to dole kai muraqaba mai girma. Ay yuraqiba ma ya qara'ana wa ma yasma'na, da abun da suke saurare, meye a wannan waya, wanne lodi, ai akan gano abun da aka loda. Me isa wayan su, kana ɗauko wayan su kana duba sai a ce maka ba hanya, ka saki. Ka ɗauko na ce maka saki. Ka ɗauko na ce maka saki. Hatta suna sa irin wani ki, idan aka sa shi in ka fasa shi zai rushe da abin da ke ciki. Muga wata son kallo. Abin kiɗin suka sa shi da mabu, in kana buɗe shi to abin da ke ciki ya rushe, ƙararram gaba ɗaya rushe. Kaga dole ka hakura. To amma kuma a haka akwai mayun su kuma suka samu ga dubarar da za a yi ka kulle nan ka yanka shi kuma ya rayu. Kai ma ka bi duka ga abin da ke ciki. Sai ka yi aiki tukuru, ana iya ce maka wannan kiɗin a garin nan mai buɗe shi mutum ɗaya ne. Sai dai ka je wurin wani, shi zai iya buɗe shi. Amma duk wanda ya buɗe wannan ya rushe kenan. Duka 'ya'yan ma gidajen akwai wannan. Illa man rahimahumullah. Inda gidan da baka tsammani akwai wani abu a ciki. Wa kulluhum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah na ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta, makamacin wutan nan mutane ne da abun nan da duwatsu. Wannan abu in aka tattara shi ne zai janyo mutane kaza.
Annabi na cewa ana magana da matan manzon Allah na ce kada su yi sako-sako da magana don kada wani munafiki ya sha'awansu. Ayoyi da zaka ji ana nisa annabi ne, amma al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Allah ta'ala ya taimake mu akan wannan wajibi da aka ɗora mana. Alhamdulillahi rabbil alamin المستحق الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله ذي المجد والثناء، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، من حقوق الزوجة على الزوج ألا يتخونها وأن يحسن بها الظن. لقد أمر الله المسلمين بحسن الظن. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. وقد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يطرق الرجل أهله ليلا إذا طال غيابه مخافة أن يتخونه. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره أن يأتي الرجل أهله طرقا. رواه البخاري ومسلم. رواه البخاري. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أطال أحدكم الغيبة فلا يطرق أهله ليلا. رواه البخاري. سادسا، أن يعلمها أمور دينها. من حق الزوجة على زوجها أن يعلمها أمور دينها، أن يرشدها إلى ما ينفعها وإلى ما فيه صلاحها في الدنيا والآخرة. وعليه أن يعلمها كيف تغتسل وكيف تتوضأ وتصلي وما تحتاجه من القرآن، وأن يعمل على تصحيح اعتقادها. قال تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها ولا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالرجل راع وهو مسؤول عن رعيته. رواه البخاري. سابعا، أن يكرمها ويكرم أهلها. ومن حق الزوجة على زوجها كذلك أن يكرمها ويكرم أهلها، ولا يشتمها ولا يقبها ولا يهجر إلا في المنزل. فالمرأة لا يكرمها إلا كريم ولا يهينها إلا لئيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتقبل منا وأن يرزقنا وإياكم.